A ziyarar da muka kai garin na Gwangwan da ke yankin ƙaramar hukumar Rogo mai nisan kilomita 136 daga birnin Kano, mun iske yadda al'ummar garin suka yi jugum-jugum cikin alhini sakamakon yadda wannan cuta ke addabar sassan garin. Alhaji Mai Kuɗi Muhammad Tukur shine wakilin garin na Gwangwan, ya ce cutar ta ɓulla unguwanni shida waɗanda suka haɗa da Rijiyar Daɗi da Gwangwan Gabas da kuma Gwangwan Yamma, sai unguwar Tsarmai da Gangare da kuma unguwar Ƙofar Fada. A cewar Alhaji Mai Kuɗi, kawo ranar Laraba akalla cutar ta kama mutane 56 a garin.
Wannan ɓallar cuta Allah ya jarabce mu, mun waye gari da duk wanda ya kamu daga ciwon ciki, ƙarshe yaro zai je tsuguna sai zuba jini, fitsarin jini. In mace ce wala ta fara da ciwon ciki, ita ma sai zubar jini. To ƙarshe ba a sakaci ba, mun je mun sanar da jami'an lafiya na ƙaramar hukumar Rogo, asibiti babba General Hospital na ƙaramar hukumar Rogo, mun sanar da su. To sakamakon kuma bakin gwargwado sun ba mu haɗin kai, duk iya wanda muka je za su karɓa. Aƙalla a ƙasar especially mun sami yara aƙalla a ƙasar sama da guda 30 a tashi ɗaya. Motoci aka dinga ɗiba su ana kai su daga ciwon ciki sai fitsari na jini. To idan muka je kuma za su karɓa, kuma za su yi bakin iyayen su iya bakin ƙoƙarin su za su yi. Har ga Allah ya ba su lafiya. Idan mutum ya samu sauƙi kwana ɗaya biyu za a sallamo su sai su dawo gida.
Yanzu a Gwangwan aka ce gaba ɗaya misali adadin wanda suka kamu da wannan cuta sun kai mutum nawa?
Gaskiya su kai especially za mu samu kan mutum 56 haka.
Baya ga waɗanda suka jikkata, wannan cuta ta kuma haifar da asarar rai ga wani da ya kamu da ita a lokacin da yake tsaka da fama da wata rashin lafiya, a cewar mai unguwar Gwangwan Ƙofar Kudu, Malam Yusuf Tukur.
Da godiya. Allah ne ya sauka mana da ibtila'i na gari. Gari kuma sai Allah ya ɗauki wani ɓangare guda, sai cuta ta tabbata a nan wuraren.
Wace iriyar cuta ce?
To cuta ce dai farko dai daga ciwon ciki, ko yaro ko yarinya kuma in sun tsuguna suna fitsari za ga fitsarin nasu gaskiya jini ne kawai zuriya. To daga nan ma uba na ganin wannan suke su hanzarta su tafi kemis. Ko haka ba da kemis suna ɗan yin iyayen su akan yanayin cutar. To kuma da suka ga abin ya sha kansu, in an zo musu da samfur irin na wannan cutar sai su tura su tafi babban asibiti. An rasa rai guda ɗaya gaskiya.
Wasu da ke jinyar cutar da muka iske a gidajensu sun bayyana mana cewa sun kashe kuɗaɗe masu yawa a yayin da ake ba su kulawa a asibiti. Alal misali, wani magidanci Alhaji Shehu Adamu da ƙananan yaransa biyu suka kamu da cutar, ya ce ya kashe kuɗi har kimanin 20,000 cikin kwanaki 2. Haka shi ma wani magidanci mai suna Idris Isa Jibrin, wanda mutane kusan takwas suka kamu da wannan cuta a gidansa, ciki har da mahaifiyarsa da mai ɗakinsa da kuma 'yan uwansa guda biyar, ya ce akalla sun kashe kimanin naira 200,000 yayin da suke jinyar wannan cuta a asibiti.
Allah ya sauƙaƙa. Ibtila'i ne da Allah ya jefa mana. Allah ne ya saukar mana kawai.
Akwai wani abu da aka yi amfani da shi ne kafin ka kamu?
Wani abu. Kawai abinci ne da ake ci, normal abinci. Kuma waɗanda ma ba su ci shi ba duk gasu nan suna ta kamuwa.
Kamar kowane abinci ne kuka ci?
Abinci ne da muke ci na gargajiya dai, bai wuce dambu, tuwo da dai sauransu ba.
A nan gidanka kamar mutum nawa ne suka kamu?
A nan gidan mutum aƙalla takwas ko tara. Mutum takwas ko tara.
Health clinic.
Nan ina asibitin shaka tafi na wannan gari na Gwangwan, inda nan ne ake kawo waɗanda suka kamu da wannan cuta a mataki na farko. To kuma na samu zantawa da babban jami'in da ke lura da shi wannan asibiti, Malam Abubakar Rabi'u Jafar, wanda kuma ya bayyana mana kaɗuwarsa da irin wannan cuta. A cewarsa shi da kansa ya aiki da mutane sama da 30 zuwa babban asibitin garin Rogo, wanda kuma daga nan ne aka riƙa sake tura su zuwa babban asibitin garin Gwarzo domin samun kulawa, kasancewar girman da lamarin da shi wannan cuta ta zo da shi.
Matakin da muke ɗauka, tun da mu a ƙaramin asibiti muke nan, muna tura su asibitoci na gaba, saboda da muka je muka duba disease surveillance da muka yi, mun samu cewa abin kamar yayi kama da GE, amma kuma ba shi ba ne.
Menene GE?
Gastrointestinal, wato kamar amai da gudawa. Mafi yawanci sukan fara da ciwon kai, daga nan sai ciwon ciki, daga nan sai fitsari da jini. Wannan abin da ke faruwa kenan. To kuma cikin ɗan lokaci kaɗan sai ka ga jinin su yayi ƙasa.
Shine mu a nan ba ma ƙara jini. Saboda haka da mun ga wannan case ɗin, abin da muke ƙoƙarin mu nuna musu, mu faɗakar da su su tafi asibiti na gaba, musamman Rogo General Hospital. Daga nan ma suna referral ɗinsu zuwa Gwarzo.
To sai dai wani abin mamaki shine ko da muka zo babban asibitin garin na Rogo, sai mahukuntan asibitin suka shaida mana cewa ba su da masaniya kan wannan lamari, sai dai kawai sun samu rahoton wani mutum guda daga garin na Gwangwan wanda yake fama da cutar kansa. To amma ko da muka nemi mu naɗi muryar babban likitan da ke lura da wannan asibiti, sai kuma ya ƙi amincewa da hakan. Hakan ne kuma ya sanya muka tuntuɓi Malam Suleiman Ilyasu, babban jami'in da ke lura da karɓar rahotannin cututtuka a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, wanda kuma ya tabbatar da cewa an samu rahoton ɓullar wannan cuta a garin.
A cikakken bayani shine tabbas mun sami rahoton cewar akwai mutane kusan mutum huɗu zuwa mutum biyar waɗanda suke da zazzaɓi da ciwon ciki da amai da kuma fitsari da jini a wani gari a cikin ƙaramar hukumar Rogo. So a mataki na jiha, based on turo mana, muka yi ƙoƙari cikin gaggawa muka tura da ƙwararru na ɓangaren bincike masu ƙwarewa wanda za su bincika su ga tabbatar da cewar akwai wannan larura ko babu, wanda shi ne matakan da muke ɗauka daga jiha.
Tuni dai hukumomi irin su ma'aikatar lafiya ta jihar Kano da ma hukumar lura da ingancin abinci da kayayyaki ta ƙasa NAFDAC da kuma hukumar kare haƙƙin masu saye da masu sayarwa ta jihar Kano suka shiga fafutuka domin ganin an rarrabe musabbabin wannan cuta da kuma lalubo hanyoyin magance ta. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.